حق قدره ومقداره العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Na'am.
نعم. باب ما جاء في السهو إذا قام من ركعتي الفريضة.
To mun gama da wancan kitabun, mun shigo sabon wani babin, shine kitabu sahawi a cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari. Wato shi wannan a wannan fasalin zai bayani akan, ya fito da babobi ne akan sahawi wa sujudus sahawi, wato sujada ta rabkanuwa, irin abin da ya inganta daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, abin da ya shafi sha'anin sujudus sahawi. Na'am, shine yake cewa babu ma ja a fi sahawi idza qama min rak'atayil faridati.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف.
Babun hadha babun a cikin hukunci, babu ma ja babi ne a cikin hukuncin abin da ya zo a cikin sha'anin as-sahawi, hukuncin rafkanuwa wanda yake afkuwa a cikin sallah idan mutum ya tashi daga raka'a ta biyu ta fadalla.
نعم.
Maimakon sallah mai raka'a uku ko kuwa mai raka'a huɗu za ka yi ta, za ka yi in kai raka'a biyu ai kaga za ka zauna, to sai ka miƙe. To me hukuncin wannan? Menene abin da ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hukuncin wannan?
نعم.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن ابن شهاب عن عبد الرحمن الأعرج عن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أنه قال: صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين من بعد صلوات.
Hadisin Abdullahi bin Yunus bin Yusuf at-Tinnisi wanda ya daga shi zuwa ga Abdullahi ibn Buhaina, wanda shi Buhainar suna cewa mahaifiyarsa ce, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana sallah raka'a biyu daga cikin shashin salloli.
ثم قام فلم يجلس،
To da ya yi sallah raka'a biyu, maimakon a zauna shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya miƙe.
فقام الناس معه.
To shi kenan sai mutane suka miƙe tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فلما قضى صلاته
Yayin kaga ba a yi zama na farko ba kenan, wanda kuma ya tabbata a wata ruwayar an ce a zahar ce. To ya falamma qada salatuhu, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙare sallarsa,
ونظرنا تسليمه
muka dinga dakon yin sallamarsa.
كبر قبل التسليم
Yau to shikenan sai ya kabbara tun kafin ya sallama, ya yi sujjada ƙwaya biyu wa huwa jalisun, alhalin yana zaune, sun masallama, sannan kuma sai ya yi sallama.
فسجد سجدتين وهو جالس ثم سلم. نعم.
Na'am, wannan kenan ko ɗaya daga cikin hadisan da suka yi magana akan sahu, hadisin Abdullahi ibn Buhaina kenan.
حدثنا
Na'am.
عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن الأعرج عن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه أنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام من اثنتين من الظهر فلم يجلس بينهما.
Yawwa. Na'am, ka gani shi ne dai wancan hadisin Ibn Buhaina ɗin nan. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe daga raka'a ta biyu daga azhar da bai zauna tsakaninsu ba, falan ma qada salatuhu, yayin da ya ƙare sallarsa, sajada sadataini, ya sujada kwa biyu, summa sallama ba'da zalika, sannan ya sallama bayan nan.
ثم سلم بعد ذلك. نعم.
Shi yasa kaga abin da su malamai suka tafi, wanda ya rafkanuwa ga barin yin wannan zaman na farko, ka yi raka'a biyu, maimakon ka zauna shikenan sai ka miƙe ka tafi wata raka'a ta uku. To suka ce to in dai har ya miƙe, aka ce to ba zai dawo ba.
نعم.
Yawwa, ko zai ci gaba da sallarsa. Yawwa, saboda a wannan hadisin an ambata sun ce sahabbai sun yi, saboda a lokacin tashri'i ne.
نعم.
Yawwa, to bazala sassam da ya miƙe sahabbai kuma suka bi shi. Shikenan da aka idar da sallah kuma aka idar da sallah kuma sai suka ga maimakon a yi sallama sai aka yi sujjada kabali tukunna. To shine aka ce to shi ma haka ta faru liman ba zai dawo ba, in dai haka miƙe ba damar da kawai ka ci gaba da sallaka. Dan akwai wanda suka ce ma idan ka dawo sallar taka ta ɓaci. Yawwa, akwai wanda suka faɗi wannan faɗin, wasu kuma sun faɗi wani wannan. Na'am.
نعم. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الظهر خمسا فقيل له: أزيد في الصلاة؟
Na saboda ba a barin shi wannan zaman sunna ne.
نعم.
Ita kuma wannan raka'ar da ka miƙe za ka kawo ta, ita kuma farilla ce. To ka shiga ka ƙulla farilla kuma ka sare ta, ka dawo kuma ka tafi zuwa sunna, kaga ba za a yi haka ba ko? Yawwa, to shine ya ce babun hadha babun iza salla hamsan. Yawwa, idan mutum kuma yi sallah wato raka'a biyar kuma fa. Na'am.
نعم.
Hadisin Abul Walid ya daga shi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla zuhur khamsa. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallata a zuhur raka'a biyar.
نعم.
Kenan da aka yi raka'a huɗu a cikin salloli wadda take mai raka'a huɗu, to manzo Allah sai miƙe ta raka'a ta biyar. To ai lokacin manzo Allah ai shine mai tashri'i ko, dole su bi. Kenan sai suka bi. Da aka yi dai faƙila lahu, aka ce da shugaba, a zida fi salati, ita sallah an mata daɗi ne ta zama biyar?
فقال نعم.
Inda ya ce biyar shikenan ta zama biyar ɗin. Faƙala sai ya ce wa ma zaka, to menene wannan kuma wannan tambayar taku da kuke cewa an daɗe?
وما ذاك؟ قال قال صليت خمسا.
Suka ce ya Rasulullah, ai sallah raka'a fa biyar aka yi.
فسجد سجدتين بعد ما سلم.
Shikenan daga nan sai sujjada shikenan ƙwaya biyu ba da ma sallama, bayan ya yi sallama. Yawwa.
باب.
Yawwa, ta wannan ne kaga su kamar Hanifawa su a gurinsu suka fahimci akan cewa ita sujudu sahwi a gurinsu koma me ya faru ba da za ka yi. Yawwa, haka su suka tafi akan su Hanifawa akan wannan. Saɓanin munan Malikawa muka tafi akan cewa idan ƙari ne za ka yi masa ba'adi, saboda wannan hadisin Ibn Mas'udin kaga an ƙara wani abu a ciki ko har gashi an yi magana aka yi wannan. Idan kuma ya zamo ragi ne za ka yi mata ƙabali, saboda wancan hadisin kaga na Ibn Buhaina ɗin kaga ragi aka yi sai aka yi ƙabali. Wanda su kuma Hanabila a gurinsu shi kuma wato a gurinsu shi idan misali duk abin da ya same ka a cikin sallah, wato za ka yi aiki ya zama abin da ka yi ya zo a cikin irin wannan hadisan da suka yi magana a kan sahau, to za ka yi abin da manzon Allah yi. Yawwa, abin kuma da ka yi na sahau wanda bai zo ba a cikin hadisi ko ma menene suka kawai kabali za ka yi. Su ne su matafiyar su Imam Ahmad bin Hanbali kenan. Yanzu ala takadiri idan ka zo kai ba kai zaman tayya na biyu ba, to shi kenan in ka zo kawai sai ka yi sujjada kabali yadda ya zo wancan hadisin. Idan ka zo ka ƙara raka'a ɗaya kamar yadda zuwan hadisin Ibn Mas'udin, a gurin su kawai shi kenan abin da aka yi tunda a nan ba da aka yi kai ma ba a da za ka yi. Yawwa, to shine abin da su suka yi. Idan kuma ragewa ka yi kamar yadda za mu zo shi nan gaba ko a cikin hadisin Zulyadaini, to shi ma za ka zo ka yi irin abin da ya zo a cikin hadisin shi za ka yi. Yawwa, amma a gurin su inda misali za ka ƙara wani abu ala misali ka ƙara sujjada maimakon biyu ka ƙara uku, kaga bai zo cikin hadisi ba. Kaga mu a nan ne aka samu wannan ƙarin ko kuma wani ɗan harafi wata magana ta fito daga wani abu da aka samu ƙari, kaga mu nan ba a ce ko. To su a Hanabila duk wani ƙari sai suka ajiye shi akan cewa ƙabali za a yi in dai ba wanda ya zo ba ne a cikin wayannan hadisan. Na'am.
نعم. باب إذا سلم في ركعتين أو في ثلاث
Hadha babun. To idan kuma mutum ya sallama a cikin raka'a ta biyu fa, ko kuma a cikin raka'a ta uku mai huɗu ce kai raka'a ta uku sai kai sallama,
فسجد سجدتين مثل سجود الصلاة أو أطول.
to sai yi sujjada guda biyu kwatancin sujjadar sallah ko kuma mafi tsayi daga gare ta.
نعم. حدثنا آدم حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم الظهر أو العصر
Awul asar fa sallama. Yace in ji Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana sallah a zuhur ko kwala asar, fa sallama sai ya sallama.
فقال له نعم. فقال له ذو اليدين:
Sai Zulyadaini ya ce da shi,
الصلاة يا رسول الله
na'am,
إن قصد.
as-salatu ya Rasulullahi, ya ce ya Rasulullahi, yanzu sallah an tauye ta ne?
فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa,
أحق ما يقول أحق ما يقول
ma ya ƙulu, Yanzu abin da Zulyadaini yake faɗa haka ne, tabbas cewa an rage sallah bata cika ba?
قالوا
Suka ce na'am, suka ce i haka ne.
قالوا نعم. فصلى ركعتين الأخرين،
Shi kenan sai aka yi sallah raka'a biyu, aka wasu sai kawo wasu rako'in guda biyu.
ثم سجد سجدتين.
Sannan sai sujjada ƙwaya biyu.
قال سعد: ورأيت عروة بن الزبير صلى من المغرب ركعتين
Sa'adi ya ce, na ga Urwatu ɗan Zubairu ya yi sallah magariba raka'a guda biyu, ya yi sallama, ya yi zance, sannan ya sallaci abin da ya ragu gare shi, wasa da sadataini, sannan kuma ya sujjada guda biyu.
فسلم وتكلم، ثم صلى ما بقي وسجد سجدتين، وقال: هكذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce haka na ga manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama.
باب من لم يتشهد في سجدتي السهو.
Babi kenan wanda bai yi tayya ba a cikin sujjada ta sahawu.
وسلم أنس والحسن ولم يتشهدا.
Ya ce ai ga Anas ɗan Malik da Hassan al-Basari sun yi sujjada ta sahawu, amma kuma sun yi sallama walayam ta shahada, ba su yi attahiyatu lillahi ba, at-tashahhud ba su yi ta ba.
وقال قتادة: لا يتشهد.
Qatadatu ya ce shi ma a gurin malam Qatadatu ya ce to ba zai yi ta at-tashahhud ba.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن أيوب بن أبي تميمة سختياني عن محمد بن سيرين رضي الله عنه أن رسول الله
Sahtiya an Abi Hurairah ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in sarafa min sunataini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallame daga raka'a biyu.
فقال له ذو اليدين: أقصرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله؟
Sai Zuladaini ya ce da shi, ya Rasulullahi, shin an tauye sallah ne am nasita, ko kuma mantawa aka yi ne ya Rasulullah?
فقال: يا رسول الله،
Ya ce a sadaka Zulyadaini, yanzu Zulyadaini ya yi gaskiya?
نعم. فقال الناس: نعم.
Sahabbai suka ce na'am, haka ne.
فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى اثنتين الأخرين.
To shi ke manzo Allah ya tashi ya kawo wasu guda biyu, sannan ya sallama.
نعم.
Sun makabbara, sannan bacin ya yi sallama kuma kaga aka yi ba'adi kenan, ba sajada, ya sujjada kwatancin sujjadarsa ko mafi tsayi daga haka, sun marafa'a, sannan ya ɗago.
أو أطول.
Kaga duk a cikin hadisan dai zaka ga duk inda wani abu ya zo da siga ƙari ne sai ga ba'ada ake, duk inda wani abu ya zo da siga kamar ragi ne sai ga ƙabalin ake yi. Idan ka duba a cikin hadisan sai ga wato mu nan tafiyan mu ta Malikawa za kusan ita take dacewa da wannan sunnonin sosai. Matafiyar Imam Maliku in ka duba za ga haka. Na'am.
نعم. نعم. باب يكبر في سجدة السهو.
Haza babun, babi kenan mutum zai yi kabbara a cikin sujjadun nan guda biyu na sahawu.
حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا يزيد بن إبراهيم عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاة العشي.
An Muhammadin Abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ta ɗayan sallolin maraice, shine ta yamma ko azhur ko la'asar.
قال محمد: وأكثر ظني على أسر
Dan Siri ne ya ce, amma yawan zatona ni ya tafi akan cewa sallar la'asar ce.
ركعتين،
Yi su raka'a biyu.
ثم سلم.
Daga nan manzo Allah sai sallama, sai sallama. A zahar ce ko la'asar aka yi ta raka'a biyu, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai sallame daga sallar.
ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد
Daga nan shugaba sai yana sallamewa sai ya tashi zuwa ga wani ice, kamar icen dabino ne wanda yake can gaban masallaci. Fa wada yaduhu alaiha, shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya dora hannunsa akan wannan wato icen nan.
عليها، وفيهم أبو بكر وعمر رضي الله عنهما.
Sun ce haka ya jingina a jikin icen haka ya dora hannunsa haka alaihi salatu wassalam. Amma kuma Allahu alamu. Yawwa.
وفيهم أبو بكر وعمر رضي الله عنهما،
To a cikin wannan jama'ar akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar. Fahaba an yi kallimawu, sai suka dinga jin tsoron wato su yi magana da shugaba akan cewa sallah fa bata cika ba.
فهابا أن يكلماه.
A wata ruwayar ina tantani sa'i ne ya ce fahabahu, shikenan sai suka dinga jin tsoronsa, suka dinga shayinsa. Kaga wannan kaiwa mutuƙa cikin tauƙirin annabi da girmama shi da soyayya gare shi. Yawwa, suka dinga wato cikin tauƙiri, cikin jin kwarjini. Yawwa, to kaga Ta nan za ka san wato mutum a faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga hali ya gigice saboda soyayya. Wannan matafiya ce ta su salaf, ta magabata. Saboda a kwanan nan na ji wani malami a garin nan, abin ya ɓata min rai, yana sukan magan nan da Rabi Usman Baba yake cewa idan na ji sunanka sai in ji na firgici, in fita a hayyaci na, ban san inda nake ba. Wannan ya darwayi wa kaca-kaca, har yana cewa gwanda waƙar Shata wai da wannan. Wai haka aka ce in an ji sunansa a firgice, a gigice, a shiga wani yanayi. Abin ya ɓata min rai. To Allah sarki, bai sani, bai san halin sahabbai ba ne. Yawa shi ma babu soyayya a zuciyarsa ne ta annabi da take ciki ne. Shi yasa an yi ji sunan annabi sai ya ji uwa sunan kowa aka faɗa. Amma wanda soyayyar annabi ta shiga zuciyarsa, in aka faɗa annabi dole ya ɗimauce, ya ji ya kaɗa. Ko a zahiri ba a ji kaɗawa ba, za a ci zuciyarsa ta kaɗa. Kaga dai a nan da aka ce sai na bakar fahabawu, sai suka dinga shayin siman magana, suka dinga suka jin tsoro. Yawwa, ina wanda zai zo ga manzo Allah ya dinga karkarwa saboda kwarjini? Me ya kawo wannan? Ai duk mahabba ce, ai duk soyayya ne. Eh, kuma yanzu ko wani kake so kake musifar sansa, in aka faɗi sunansa, kai ko babanka aka ambata da kake sansa, ai sai ka ji ka ɗan canja. Yanzu kana tafiya ka ji wani ya kwala babanka kira, ai sai ka ɗan kaɗa a dan akan a faɗi wanda baka damu da shi ba. Sai ka ji zuciyarka ta ɗan kaɗa, ka hankalinka ya ɗan kai wajen. Balantana annabi, ka ji sunan annabi a ce zuciyarka bata kaɗa ba, to babu soyayya mai ƙarfi a nan wajen. Yawwa, shi yasa dan Allah yan uwa mu kula da wannan zamanin. Yawwa, mu kula da wannan zamanin. Duk abin da wanda ka gani zai janyo ma wani abu da zai sauke ma ganin girman shugaba ko ganin girman janabin sayyidina Rasulullahi, ko da misƙala zarratin ne, ka rabu da shi, kowa ya ka kauce masa. Yawwa, duk wanda ko a karatu, kowane irin karatu ne zai zo ma da shi da niyyar ya ɗauke ma ganin girman shugaba misƙala zarratin, ka rabu da shi, da shi karatun nasu ka watsar da su. Annabi ba manzo Allah ne ya zo man da karatun ba? Har in mutum ya ce in ya ji sunan annabi ya gigice, a samu wani kaskantacce wai dinga sukan wannan abu. Sunan annabi fa, sunan annabi fa, wanda ka duba cikin Ashafa da mai Ashafa ya kawo, gashi nan salafin in suka ji an faɗi sunansa za su gigice. Gashi nan duk mai Ashafa kawo su salafa din, wasu ma har su hana a dinga ambaton wanda sunansa in ba za a kiyaye haƙƙin sunan ba. Duk gashi nan a cikin salafu wannan shine halin su. Saboda haka abin da Rabi Usman Baba ya faɗa gaskiya ne, da yake cewa in ya ji sunan annabi sai ji ya gigice, in fita hayyaci na, ban san inda nake ba. Allah ya gafarta masa. Saboda haka duk wanda zai sauke darajar shugaba ko misƙala zarratan ne, ba ma tare da shi duniya da lahira, kowaye kuma. Na muje.
وخرج سرعان الناس.
Ya ce mutane suka fita da gaggawa.
فقالوا: أقصرت الصلاة؟
Suka ce, shin an tauye sallah ne?
ورجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم ذي اليدين.
Wani mutum manzo Allah yana kiransa da Zulyadaini. Faƙala, ya ce ana sita kasurat ya Rasulullahi, manta aka yi ne ko an tauye ta?
فقال: أنسيت أم قصرت؟ فقال: لم أنس ولم تقصر.
Walam tuqsar, ba mantawa ne ba kuma ba a tauye ta ba.
قال: بلى قد نسيت.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne ya Rasulullah, to ai an manta, muna ganin kamar an manta ne. Fa salla raka'ataini, manzo Allah sai ya salla raka'a biyu, yannan ya sallama, sannan ya kabbara, sai ya sujjada kwatancin sujjadarsa ko kuma mafi tsayi daga sujjada, sannan ya ɗago kansa ya kabbara, sannan ya sanya kansa fa kabbara, ya kabbara, ya sujjada kwatancin sujjadarsa au a ɗawala ko mafi tsayi daga haka, sannan ya ɗauko kansa wa kabbara kuma ya kabbara.
فصلى ركعتين ثم سلم، ثم كبر، فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر، ثم وضع رأسه فكبر، فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر.
Kuma za a ga yanzu kamar su wasu jama'a daga cikin rawafid, za ka ga dan yanzu zamani ne mala, abin da ba za ka ji ba, ba irin kwama calar da ba za ka ji ba.
والله.
Shi yasa dole a dinga gaya wa yara da muka yara suna zuwa makaranta, za su tafi jami'a, suna abokai, wasu suna aiki, a gaya wa yara sai sun tsaya sun kula. Yau abubuwa barna ta yawa, kuma a cikin karatun wani zai dinga fito ma da shegantaka.
Yahdi bihi yudilli bihi kasira wa yahdi bihi kasira. Yawa, duk a ciki ne. Yanzu wasu suna nan su kuma wayannan hadisan da aka kawo na sahawu ɗin nan su ne ba su yarda da su ba, ƙaryata su suke yi. Daga nan kuma ana tafiya an sau a ce yanzu a kamar shi a ce an yi sahawu, sai su karyata wannan. To wanda bai sani ba sai ya tafi, eh haka ne fa, kamar wannan janabin mai girma ba za a ce an yi haka ba. To daga nan kuma sai a gangara, to waye kawo wannan abun? Sai a ce ai sahabbai ne. Shikenan sai a darawa sahabbai, kaga an halakar da mutum. To abin da ba su sani ba, wato shi wannan janabi na mai girma a gurinsa ake karantar da komai. Inda za su duba faɗin sallam amsa walam tuksar, ai ya sai jawabi ba mantawa ne ba, ina sani kuma ba rage sallah akai ba. Shi kuma an sani la yantiqu anil hawa ne, duk abin da ya faɗa daidai ne. Da ya rage sallar ko ya ƙara, ai ya faɗa ya ce ban manta ba fa. Kaga ashe ba manta waye ba, ana so ne dai a sunnanta kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa, ko da dai hadisin bai tabbata ba dai, ai Imam Malik ya kawo shi. Yawa, ina yin abu dan ni la'ansa au unasa la'a sunna. Da yawa ina manta abu ko a mantar da ni dan a sunnanta wannan abun. Shikenan ana yi ne don a koya al'umma. Yau inda bai haka ba, ya za a yi kasan in ka ƙara sallah ko in rage ya za ka yi? Sai dai ka rushe ta kuma ka kawo wata. To amma sai ake koya mana. Yawwa, ko abin da wasu daga cikin sufaya suka tafi suke cewa irin wannan shine abin da suke cewa wato shagaltuwarka da Ubangiji ya shagaltar da kai ga wani abin wanda shi ma na janibin Ubangiji ne. Yawwa, wanda daga cikin sai ana samun irin wannan ko? Yawwa, yanzu kamar magana sai na Umar da muka yi jiya, saboda a lokacin ana ƙoƙarin kafa musuluncin, yana cikin sallah ma saboda himma tunani ake ya za a murƙusa kafirci. Kaga yanzu wannan wani tunani ne yake yi akan Allah ya shigaltar da shi ga wani abin ga addini wanda duk daidai ne. Yanzu ko cikin halin tsoro ake ai sallar an sai da aka ce a yi ta, sai a yi ta ma ana magana in ana cikin halin tsoro. To a wannan lokacin kuma sallar so ake a kafa sallar, saboda a lokacin ga kafare ko ina, himmarsa ya za addinin annabi ya ɗaukaka, wannan ya shagaltar da shi gabarin kuma har aka rabka noma a cikin sallah. Zancen sai na Umar da muka jiya ko, to kusan irin wannan ne, wasu sai ba su fahimta ba. Shi yasa yanzu da Allah yan uwa sai mun dinga kula da 'ya'yanmu da matanmu da wane ne, mu dinga binkitar imaninsu. Ba kawai mun saki yaranmu sun je makaranta suna da abokai, ga lokacin wayan nan su ta kunna waya suna jin maganganun malamai su ta ji, wanda daga nan a samu wani shedanin shikenan ya jefa wata magana a zuciyar yaro ko mata su maƙi wannan abin, ya wasa da imaninsu. To da shi ya ce lokaci-lokaci a dinga binkitar imanin yara. Yawa, bacin mun ba su karatu tukun bikitar imaninsu. Kaga nan shi haka yake mana, mun zauna a cikin gida sai ga sai ɗaya daga ba nake tanan ma ashe ga abin da yake nufi ko aka makallahu, sai ya mana zancen abubuwa wanda zai ƙara imani. Wani zubin ya ma tambaya ya ji me zaka ce, ashe duk dabara ake mana yana bikitar mu ya ji ya imanin mu muke, ya imani yake. To ya dace mu dinga yi wa yara haka. In ka zauna da yaranka ko matanka ka dinga dan binkita su, ya kaza, ya sha'aninsa da ɗariƙa, ya sha'aninsa da riƙe ɗariƙa Shehu Tijjani, ya kaza, ya kaza, ya imaninsa da Allah da Annabi, duk irin wannan ana jijji. Mun zo ƙarshen babu?
Sauran hadisi ɗaya.
To mu je.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث عن ابن شهاب عن الأعرج عن عبد الله بن بحينة الأسدي حليف بني عبد المطلب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام في صلاة الظهر وعليه.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe cikin sallah a zuhur, alhalin kuma zama ne a kansa.
فلما أتم صلاته سجد سجدتين فكبر في كل سجدة وهو جالس قبل أن يسلم.
Yayin da ya cika sallarsa sai sujjada ƙwaya biyu, ya kabbara a cikin kowace sujjada a halin yana zaune tun kafin ya sallama.
فسجدها الناس معه.
Mutane su ma suke sujjada tare da shi.
فكان ما نسي من الجلوس.
Bigiran abin da ya zamo an manta na wannan zaman, ita sujjadar da aka yi kenan.
تابعه بن جريج عن ابن شهاب في التكبير.
Na'am, alhamdulillah. Yawa, to alhamdulillah.